Ga fassarar jawabin mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya CON Dan Majen Gombe, wanda ya gabatarwa al'ummar jihar Gombe a safiyar yau Litinin 29 ga watan Yuni shekara ta 2026, wanda ni Abdulkadir Ali Shehu na fassara kuma zan karanto.
My dear citizens of Gombe State, I address you today with a deep sense of responsibility and commitment to the peace.
Ya 'yan uwana al'ummar jihar Gombe, ina yi muku magana a yau cike da karsashi bisa nauyin da yake kaina da kuma jajircewa wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro da ci gaban jihar mu mai albarka da kuma ƙasar mu baki ɗaya. Yayin da muke ci gaba da samun ci gaba wajen ginin al'umma mai aminci da wadata, yana da matuƙar muhimmanci mu kasance cikin haɗin kai da tsayin daka wajen tunkarar barazanar ta'addanci da dukkanin nau'ika na tada ƙayar baya. Tsaro da walwalar al'ummarmu dole su kasance babban abin da ba da muhimmanci a tare da shi. Dole ne mu ƙara ƙarfafa ƙoƙarinmu wajen kare al'ummarmu da kuma kiyaye zaman lafiya da muke alfahari da shi. A cikin shekarun da suka gabata, ƙasar, musamman yankin arewa maso gabas, ta fuskanci manyan ƙalubalen tsaro wanda suka gwada juriyarmu, ƙarfin zuciyarmu da kuma ƙudurinmu. Ina mai bayyanawa a fili cewa rashin tsaro shine babbar barazana ga zaman lafiya da ci gaban arewacin Najeriya. Akwai alaƙa kai tsaye tsakanin tsaro da ci gaba. Ba za a iya samun ci gaba ba idan babu tsaro. Haka kuma ba za a iya samun zaman lafiya mai ɗorewa ba idan babu ci gaba. Waɗannan ginshiƙai guda biyu ba sa rabuwa, kuma dole ne mu bi su sau da ƙafa da ƙwazo bai ɗaya don ganin makoma al'ummarmu ta ci gaba. Ina so in yaba wa jarumanmu maza da mata na hukumomin tsaron ƙasarmu, musamman rundunar sojojin Najeriya, rundunar 'yan sandan Najeriya, hukumar leƙen asiri ta farin kaya, hukumar tsaro ta Civil Defense da sauran hukumomin agaji da sauran hukumomin tsaro. Sadaukarwarku ba za ta wuce ba tare da an lura da ita ba. Dare da rana, dukkanin haɗarin da kuke fuskanta, kuna tsayawa wajen kare al'ummarmu. Muna girmama jarumtakarku kuma muna jinjina waɗanda suka sadaukar da rayukansu a bakin aiki. Muna bin su da iyalinsu bashin godiya wanda ba za mu iya biyan su ga baki ɗaya ba.
Armed Forces, the Nigeria Police Force, the Department of State Services, the Nigeria Security and Civil Defense Corps, and all other paramilitary agencies. Your sacrifices have gone unnoticed. Day and night, in the face of grave danger, you stand guard over our communities. We salute your courage and pay special tribute to those who have paid the ultimate price in the line of duty. We owe them and their families a debt of gratitude that we can never fully repay. Despite being at the epicenter of a turbulent northeast sub-region, Gombe State has remained relatively peaceful and stable. This is not by coincidence. It is the result of the
Duk da kasancewar jihar Gombe a tsakiyar yankin arewa maso gabas mai fama da rikice-rikice, jihar ta ci gaba da kasancewa cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wannan ba ya faru ne kwatsam ba, sai sakamakon tsare-tsaren gwamnati, saka jari mai kyau da kuma haɗin kai da al'umma wajen lura da tsaro. Tun bayan da muka karɓi mulki a shekara ta 2019, mun ɗauki matakai masu ƙarfi da muhimmanci wajen inganta tsaron jiharmu. Mun ƙarfafa hukumomin tsaro, mun kafa ma'aikatar tsaron cikin gida da harkokin cikin gida ta farko a tarihin jihar Gombe domin mayar da hankali kan harkokin tsaro. Mun ƙirƙiri rundunar zirga-zirga tsaro muhalli ta jihar Gombe, wato GOSTEC, domin taimakawa hukumomin tsaro ayyukan yau da kullum. Mun kuma kafa Operation Hattara, wata rundunar haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro wadda ta inganta haɗin kai da saurin ɗaukar mataki. Mun ƙarfafa ƙungiyoyin sa kai na tsaro na al'umma, saboda mun fuskanci cewa tsarin tsaro da ya shafi al'umma yana da matuƙar muhimmanci wajen yaƙi da laifuka da ta'addanci. Mun samar da motocin aiki da sauran kayayyakin aiki da tallafawa hukumomin tsaro domin ƙara musu ƙwarin gwiwa da inganci. Kuma kafa kwamitin zaman lafiya a matakan ƙananan hukumomi domin magance rikice-rikicen manoma da makiyaya da kuma rikice-rikicen al'umma kafin su rikide zuwa manyan matsaloli.
We set up local peace committees so as to manage farmer-herder clashes and communal tensions before they escalate into full-blown crisis. We've also held security summits where we brought together security leaders, traditional
Mun Mun kuma gudanar da tarurrukan tsaro guda biyu inda muka haɗa shugabannin tsaro, sarakunan gargajiya, masana domin tattauna hanyoyin da suka dace. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa shawarar da aka bayar sun taimaka mana ƙwarai da gaske wajen tsara manufofin tsaronmu da kuma suka haifar da sakamako mai kyau. Mun sami ingantacciyar musayan bayanan sirri, saurin ɗaukan mataki da kuma ƙarin haɗin kan jama'a. Waɗannan nasarori sun taimaka wajen sanya jihar Gombe cikin jerin jihohin da suka fi zaman lafiya a Najeriya. A matsayina na shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa, tsaro ya kasance a sahun gaba a cikin ajandanmu. Na ga jagoranci ƙoƙarin samar da asusun tallafin tsaro na jihohin Arewa domin haɗa albarkatu da fuskantar ƙalubalen tsaron da muke fuskanta tare. Ba za mu iya magance waɗannan matsaloli mu kaɗai ba, saboda iyakokinmu masu sauƙin ƙetarawa ne, suna ba masu aikata laifuka damar wucewa daga jiha zuwa wata. Idan muna son samun nasara, babu wata jiha da ta iya samun zaman lafiya ita kaɗai. Dole ne mu yi aiki tukuru tare kuma mu raba bayanan sirri a tsakaninmu kuma mu haɗa kai wajen ɗaukan mataki bai ɗaya. Ina amfani da wannan dama wajen yabawa sarakunan gargajiya, shugabannin addini, ƙungiyoyin al'umma, ƙungiyoyin farar hula, ƙungiyoyin mata da ƙungiyoyin matasa da sauran masu ruwa da tsaki. Gudunmawarku wajen gina zaman lafiya, sasanta rikice-rikice tana da matuƙar muhimmanci. Ku ne idanuwa da kunnen al'umma, ku ne ci gaba da goyon bayanku yana da muhimmanci ga tsaronmu baki ɗaya. Ga jama'a baki ɗaya, ina mai cewa tsaro nauyin kowa ne. Gwamnati da hukumomin tsaro ba za su iya yin komai su kaɗai ba. Ina kira ga kowane mazaunin jihar Gombe da ya kasance mai lura da tsaro a kowane lokaci. Idan ka ga wani abu, ka faɗa. Idan ka lura da wani motsi wanda kake shakku a kansa, taron da ba saba gani ba ko wani aikin da zai iya kawo barazana ga zaman lafiya ga tsaron yankinku, to ya kamata ku gaggauta kai rahoto kai tsaye ga hukumomin tsaro da suka dace cikin gaggawa. Bayanai masu inganci kuma cikin lokaci na daga cikin manyan hanyoyin magance dukkanin laifuka tare da kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Ga hukumomin tsaro kuma, ina ƙarfafa ku gwiwa, ina kuma kira gare ku da ku ci gaba da ɗaukar matakai da kuma sabunta dukkanin dabaru domin barazan da muke fuskanta tana sauyawa a kowane lokaci. Don haka ya zama dole kuma ku sauya dabarun da kuke ɗauka wajen magance matsalolin tsaro. Ku yi amfani da fasahar zamani da kuma dabaru na gargajiya wajen tunkarar sabon ƙalubale. Hulɗa da jama'a, amfani da bayanan sirri wajen aiki da kuma mutunta haƙƙin ɗan adam su kasance ginshiƙin aikinku. Mu ci gaba da ƙin yarda da kuma Allah wadai da ta'addanci, aikata laifuka, ƙiyayya da tashin hankali da dukkan nau'o'insu. Dole ne mu inganta zaman lafiya, haƙuri, mutunta juna da fahimtar juna ba tare da akari da bambancin ƙabila ko addini ko siyasa ba. Masu aikata laifukan ta'addanci suna samun dama ne idan akwai rarrabuwar kai, amma ba sa iya samun nasara matuƙar al'umma kansu a haɗe yake kuma suna lura da dukkanin abin da ke faruwa.
Remain the guiding principles of our work. Let us continue to reject and condemn terrorism, criminality, hate, and violence in all their forms. We must promote peace, tolerance, mutual respect, and understanding amongst ourselves, irrespective of our ethnic, religious, or political differences. Criminals and terrorists thrive where there is division. They fail where communities are united and vigilant. As the federal government, under the leadership of His Excellency President Bola Ahmed Tinubu, continues to implement decisive measures to address insecurity.
Yayin da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu GCFR ke ci gaba da ɗaukar matakai masu ƙarfi wajen magance matsalar tsaro a Najeriya, ina kira ga al'ummar jihar Gombe da su ba da cikakken goyon baya ga wannan ƙoƙari na gwamnatin tarayya. Ta hanyar haɗin kai da hukumomin tsaro da kuma kasancewa da manufofi ɗaya, za mu iya bayar da gudunmawa wajen samun nasara ga yaƙi bai ɗaya domin yaƙin ta'addanci da masu tsatsauran ra'ayi.
Fight against terror campaign. Let us stand together against terrorism and all forms of criminality. Let us support our security.
A ƙarshe, ina kira ga dukkanin mazauna jihar Gombe da su rungumi wannan kamfen da muke na haɗin kai domin yaƙar ta'addanci. Mu tsaya tare wajen yaƙi da ta'addanci da dukkan nau'ikan aikata laifuka. Mu tallafa hukumomin tsaro, mu kare al'ummarmu, mu yi aiki tare don samun Gombe da Najeriya mai zaman lafiya da tsaro da wadata.
Zaman lafiya da kwanciyar hankalin da muke mora a yau an same su ne bayan babban ƙoƙari. Don haka kada mu ɗauke su da wasa, mu ci gaba da yin addu'a ga jami'an tsaronmu, shugabanninmu, mu haɗa kai don ci gaban jihar Gombe da ma Najeriya gabaki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da kare jihar Gombe, ya shirya da shugabanninmu, ya ƙarfafa jami'an tsaronmu gwiwa, ya kuma albarkaci tarayyar Najeriya da zaman lafiya mai ɗorewa, haɗin kai da wadata. Na gode da sauraro. Allah ya albarkaci ku gabaki ɗaya. Allah ya albarkaci jihar Gombe, Allah ya albarkaci Najeriya gabaki.